Ba miliyoyi da ya tara ba, ba wani mukami daga gare shi ba ne ko sarauta. Me yasa yake so ya dawo duniya? Dan kaɗai ya yi aiki mai kyau. To me ya ɗauki hankalinmu? Mu ga mu cikin duniyar yanzu nan, mutuwa ba ta fara zo muna ba, ko ta taho? Ba ta fara tahowa ba. To abin da shi kahiri yake gurin a jinkirta mai yayi, mu ga mu da rai. Kenan mu ya cancanta gare mu, mu yi ƙoƙari mu yi gwargwadon iyawanmu. Abinda Allah ya hane mu, mu hannu gare shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi: "Idza nahaitukum an shay'in fajtanibuhu." Idan ni hane ku akan wani abu, to ku nisance shi, ku bar shi kawai. Wa idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum. Idan ni umurce ku da wani umarni ni ce ku yi, to ku yi, ku zo ma wannan umarnin gwargwadon yadda kuke iyawa. Kaga a nan hani ya yi tsanani bisa ga yi. Don harkon ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala farlanta ga bawan shi, sai ya bari ne sannan shi yi shi amfane shi. Duk sanda baka bari ba, to yinka ba ya da amfani. Yanzu misali, a ce akwai wani mai kuɗi garin nan, kullum shi gaba mutanen garin ga karin kumallo saboda sadaka ta yi, in yammaci ta yi kuma shi ba su abincin yammaci, amma ba musulmi ba ne. Wannan zai tasiri gare shi gobe kiyama? Ba zai tasiri ba, saboda mai bai bari ba sai ya yi. In mun fahimci kalimar shahada, haka take karantarwa: la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menene a farko? Ba korewa ba, sai an bari, sai an bar shirka da Allah sannan tsaye da tauhidi. To kun ga bari shine farko. Saboda haka Allah ya yi son in ya hana a hannu fiye da yadda yake son yi umarni a yi. Dan ko an bi umarni ne, in ba hannu ba ga shirka, to bin umarnin Allah ba ya da amfani. Ko ba haka ne kalmar take cewa ba? La ilaha illallah, sai kun bari. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara ya ce: "Faman yakfur bit taghut."
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ya kafirce ma tagut, shi tagut ya taso ne tun daga shaidan da duk wani wanda ya kauce ma doka Allah kuma ya kira ka ya ce ka bi wannan doka, duk yana shiga layin tagut. To wanda duk ya kafirce ma waɗannan, ya basu, ya hita harkar su, wa yu'min billahi, sannan ya imani da Allah. Kaga in baka hita harkar waɗancan ba, ina magana imani gare ka? Bale har ai batun ka riƙi kalimar shahada, babu. Kaga sai ka bari sannan sai ka yi imani. Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. To hakika ya riko da igiya wadda take amintacciya, ita ce kalimar shahada. Amma baka bari ba, ina magana imani gare ka? Ina maganar riƙon kalimar shahada? Ka dai furta ta, ka faɗe ta da baki, amma babu ta cikin zuciyarka kuma babu ta a cikin ayyukanka. To Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda ya hakan din, ya kafirce mu tagut, ya yi imani da Allah, to hakika ya yi riko da igiya wadda take amintacciya, ita ce kalimar shahada, lan fisama laha, wadda babu tsinkewa gare ta. Wallahu sami'ul alim. Allah mai ji ne kuma masani ne. Jinsa da iliminsa ya game ko'ina shi Allah subhanahu wa ta'ala, da ganinsa, amma yana sama. Jinsa da iliminsa da ganinsa ya game ko'ina, ba abin da zai faru sai da iliminsa da jinsa da ganinsa, amma shi yana sama al'arshi. To kun ga wannan yana nuna mana jama'a mu bari sannan mu yi ƙoƙarin yi, kada mu haɗa duka, shine shirkat. Ce to ai tun da kana kaza, yanzu mutum na sallah a ce kahiri ne, ba shine mai yawa sai ai ta faɗa ba.
To duk abin da ke kawo wannan rashin kusantar malaman sunna. To shine kahiri yana neman cewa a mayar da shi duniya, tsammanin zai yi aiki mai kyau. In ya dawo duniya ce zai yi aiki mai kyau tabbas. Ba abin da zai yi sai aiki mai kyau. Shi ɗaya yake buƙatar a bari ya dawo. Kalla, Allah ce a'a, babu maganar dawowa kenan. Kalla, bari wannan zance. Innaha kalimatun hiya ko huwa dai huwa qailuha. Innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan wata kalima ce wadda shi yake faɗar ta kawai, amma ba za ta yiwu ba. Allah ba zai dawo da kai ba. Kenan mu yi amfani da lokacin da muke da shi kamin ya kubce muna. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya raya shi shekara 60, to Allah ya yanke shi dukkan uzuri. Shekara 60 kana duniya, kuma har yanzu baka gane Allah shi na Allah ba, bale ka kaɗaita shi da bauta. Dukkan uzurin da ake ba su an yanke shi gare ka. Kamar yadda ya faɗi a cikin surat Fatir, alam nu'ammirkum fihi ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kahirai suke rura, suke hargowa a kawo musu ɗauki, a kawo musu agaji cikin wuta, Allah ce ashe ba rayar da ku can duniya irin rayuwar da ya cancanta duk wani mai hankali mai tunani shi tunani a cikinta, kuma mai wa'azi mai gargaɗi ya zo muku. To ƙarƙashin wannan malamai su haka waɗanga hadisai cewa daga cikin mai gargaɗin akwai hurhura. Ka ga wanda duk hurhura ta hito mai mahi yawa dai, ban ce duka ba, to ya mai yanta ko shekara 40, 50, 60. To wannan kuma ba ya kore a ce to su matasa lokacin su ne, ce yara kuna cikin lokacin ku, kai abin ku bari ku kai. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Ya tabbata a hadisi, Annabi ya ce daga cikin waɗanda Allah zai sa ƙarƙashin inuwa al'arshinsa ranar da ba wata inuwa sai ita, akwai matashin da ya tashi cikin bauta Allah. Shi tun tashi ne bai tashi da shegantaka ba, bai tashi da ɗibbiɗaɗɗiyan matan mutane suna ɓatawa ba, da shaye-shaye da sace-sace da sauran shegantaka. Shi bai iya wannan ba. Ya tashi cikin bautar Allah, ya samu tarbiyya ta gari daga gidansu. To yana daga cikin waɗanda Allah zai sa ƙarƙashin inuwa al'arshinsa. To kaga in ya mayyanta cikin wannan kuma ƙari ne, ƙari ne, ƙari ne. To amma kai da cijo baka tashi irin wannan tashi ba, kuma gashi shekarunka sun mayyanta, kuma har yanzu hankalinka bai kawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle duk mutumin da ya shekara 60 to Allah yanke masa uzuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala ce mai gargaɗi ya zo muku. Aka ce mai gargaɗin nan shine annabi da ya zo da Alkur'ani da sunna, ko kuma hurhura. Waɗanda ai sun zo mana ko? To saboda haka mu yi ƙoƙari wannan dama da Allah ya bamu na wannan rayuwa mu yi mata tattalin abin da zai amfane mu gobe mu. Allah subhanahu wa ta'ala wata aya yana ce muna kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma dama ana cika muku ladaddakin ku ne ranar alkiyama. Duk aikin da ka yi Allah bai manta da shi ba, in dai ba an samu tsautsayi. Domin ya tabbata a hadisi rubutu yana rinjayen mutum, ko ba haka ba ne?
Kana iya ta aikin alkhairi, sai mutuwar ta zo dab, ashe an rubuto ka ɗan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wannan rubutun sai ya rinjaye ka. Kalima guda ta isa dukkan roshe abin da ka aikata gaba ɗaya, kuma ka mutu ka shiga wuta. Kalima guda. Saboda haka, in dai ba an samu tsotsayi mutum ya roshe abin da ya aikata ba, to Allah yana cika mu kowa ladar shi ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka tseratar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, to wannan hakika ya rabauta. Wannan shine rabo wanda babu tsiya baya gare shi. Kun ga ita aljanna ba a shiga a hito, saboda rahama Allah ta rinjaye hushi ne. Amma ita wuta ana shiga a hito. Allah ya sa ba mu cikin waɗanda ga shiga cikinta. Sai dai.